Wato, ku duba daga Bakara, tun daga alif lam mim zalika kitabun la raiba fihi hudan lil muttaqin zuwa nan, Allah ya kawo hukunce-hukunce na rayuwa baki ɗaya. Ya yi magana masu imani a wannan surar shi Allah. Allah ya sa mu ci. Ya yi maganar munafukai, Allah ya tsare mu. Ya yi maganar Yahudawa, Allah ya tsare mu da Yahudanci. Ya yi maganar Kiristanci, Allah ya tsare mu da Kiristanci. Ya yi maganar ‘yan bid'a, Allah ya tsare mu da bid'a. Ya yi maganar aure, ya yi maganar ɗaukar ciki, ya yi maganar shayarwa, ya yi maganar haihuwa, ya yi maganar shayarwa, ya yi maganar yadda za a yi yaye, ya yi maganar farauta, ya yi maganar yadda za a yi siyasar naɗa shugaba, ya yi magana a kan yadda za a yi wa shugaban da'a da biyayya, ya yi magana a kan ajiya, ya yi magana a kan jingina, ya yi magana a kan aro, ya yi magana a kan bashi, ya yi magana a kan kyautata wa iyaye, ya yi magana a kan tarbiyyantar da yaya, ya yi magana a kan haƙƙin maƙota, ya yi magana a kan haƙƙin mata a kan mazajensu, ya yi magana a kan haƙƙin mazaje bisa kan matansu, ya yi magana a kan haƙƙin iyaye a kan ‘ya'yansu da haƙƙin ‘ya'ya a kan iyaye, ya yi maganar malanta, wajibin malamai, ya yi maganar wajibin almajiran malamai, ya yi maganar abota, ya yi maganar takaba bayan miji ya mutu, ya yi maganar ƙa'idodi na wacce aka saka da yadda ake saki, duk ya faɗi a cikin wannan sura da shauransu. Ya ce to dukkan waɗannan hukunce-hukunce manzon Allah ya yi. Ba inda yake ƙoƙari, ba inda yake ƙoƙari. Sai ya ce wal mu'minu da mu'minai waɗanda ke tare da Annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai da waɗanda suke tare da Annabi da imani, su sun zo daga baya ne, su ne tabi'ina, su ne tabi'u tabi'ina, har aka zo kan su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Sheikh Abubakar Gumi, Sheikh Ismail Idris, Allah ya musu rahama. Aka zo kan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Sambo da shauran malamai na Allah da Annabi da mu'minai baki ɗaya, maza da mata, su ma sun ba da gaskiya, sun ganganta. Ya yi adabi ne alaihi a kansa, ya goya kamar ce muka ja'a Musa wa Isa. Kullum dukan tanwiruhu iwadun min al-mudaf ilayhi, ay kullu. Al-Qur'ani akwai hikima, maimakon ya ce kullum, kun ga karatun yayi nauyi. Da ya ce kullum, faɗuwar ba'an nan akan wannan lamara ita ce take ɗaukar wakilin sunan baki ɗaya. Maimakon ya ce kulluhum, da kun gani zafin abin sai zama ya ragu, sai ce kullun amana billahi. Inda wani shi ne ce kullun amana billahi, sai a ɗauke wannan nunin a ɗora a kan alif. Kun ga ƙa'idar warshu ta fi nauyi ƙwarai da gaske, ta fi wahala a karatu. Kullun amana, kullun amana, dukkansu sun ba da gaskiya, ai amana billahi, sun ba da gaskiya ga Allah. Allah ka samu cikin masu ba da gaskiya. Wa mala'ikati, kuma sun yarda da mala'ikun Allah. Kun ga mun yarda da mala'ikun Allah, ba ma kokonto. Su Jibrilu da aka gaya mana suna su Mika'ilu, su Azra'ilu, su Israfilu da shauran mala'iku, su Raqibul Atidun, su Ridwanu, su Malik, duk mun yarda da su. Ga ƙa'ida ba a so ka sanya wa ɗanka Azra'ilu, kar ka sanya wa ɗanka Azra'ilu. Amma an yadda kana iya sanya wa ɗanka Ridwanu, shi da kwamandan mala'iku masu lura da aljanna. To kai ka ji sunan, ba laifi a sanya Ridwan, amma kar ka sanya wa ɗanka. Malamai sun yi magana ana kana iya sanya Jibrilu ga ɗanka, kana iya sanya Mika'ilu ga ɗanka, duk wannan ana iya sanyawa.
Haushe in ka samu wanda ba almajiri sai ce mun kai na, ko ba haka suke faɗi ba? To duka mala'iku mu'minai sun yarda da mala'iku, sun ba da gaskiya da mala'iku. Allah ka sa mu cikin mu'mina.
Amin.
Wa kutubihi, sun yarda da littafan Allah duka, bil jam'i kutubihi, littafansa, wa qur'a bil ifradi kitabi. Wato sun yarda da littafin Allah Alqur'ani Karim, ko kuma sun yarda da littafan Allah duka tun daga kan waɗanda aka gaya musu sunayensu, irin su Zabura, irin su Injila, irin su Attaura, da su Suhufi Ibrahim, littafai dai guda 113 mun yarda da su. Wa rusulihi, kuma sun yarda da manzon Allah, sun manzannin Allah duka. Yaquluna, mu'minai suna cewa la nufarriqu baina ahadin rusuli, ba ma rarrabe ɗaya daga cikin manzannin Allah. Wa nu'minu da mun ba da gaskiya da ba'd da sashin manzanni, kama fara da Yahudu, kamar da Yahuda suka aikata, ko Nasara da Nasara. Su Nasara ba su yadda da Musa ba, ba su yadda da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Yahudu ba su yadda da Isa ba, sun yadda da Musa. Mu ko musulmi ba ki ɗaya mun yadda da su. Kuma ƙa'ida ce, kar ka yadda a ranka ko a bakinka ka soki wani annabi kafin musulunci. An gane ku? Kar ka ce ne kai ba ruwanka da annabuwa ne, kai ba ruwanka da manzon Allah ne, to ba a musulunci ba. A musulunci dukkan manzanni baki ɗayansu mun yarda da su. Mun yarda da su. Ba makaryaci a cikin manzanni. Ba balidi, wawa mara basira, ba a cikin manzanni. Da abin da Allah ya aiko su sun fahimta. Ta Bahaushe 100%. Fahimtar ba wai 'yar ƙarama ba. Ba sa kokwanto, ba sa ƙari, ba sa laifi. Da abin da Allah ya aiko su haka suke zuwa su gaya wa mutanensu. Ko wani irin shiri aka yi musu sharri, ba sa tsorata su firgita su rage ko kuma su ƙara, ba sa wannan. Allah ka ƙara mana imani da manzanninka ya Allah.
Amin.
To na kan gaban gaban su, shugaban su baki dai shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine na ƙarshe. Daga cikin darajoji da Allah ya baiwa Annabi alaihi salatu wasalam, ya fifitar da shi akan shauran manzanni. Shauran manzanni su duba ko sunansa Allah zai kira. Daga ya ce ya Musa, ya Hudu, ya Dawud, ya Suleiman, ya Yahaya, ya Zakariya, ya Idris, ya Dawud, ya Suleiman. Amma Allah bai cewa ya Muhammad, sai dai kaji ya ce ya ayyuhar rasulu, ko ya ayyuhal muddathir, ko ya ayyuhal muzammil. Girmamawa ta kai da ta kai. Kun ga wannan na nuna mamu Allah tabaraka ta'ala yana girmama Annabi alaihi salatu wasalam, ya girmama shi fiye da dukkan wani manzo da Allah ya aiko. Ku duba lokacin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake wa'azi, yana fatan ya samu wani babban mutum cikin manya-manyan mutanen cikin Makka, wanda in ɗaya ya musulunta, Makka za ta musulunta dalilin musulunta shi, saboda darajar da Allah ya bashi. Waɗansu Allah ya fifitar da su ga kuɗi, ga ‘ya'ya da yawa, kuɗin kuma masu yawa, ga faɗi a ji. To, a wannan lokaci suna da wata irin mummunan ɗabi'a tasu, sun ƙi jinin talaka, wurin zaman su talaka ya yi kaɗan yanzu. To kullum annabi yana roƙon Allah, Allah ya ƙaddara su zo su ji shi. Ranar nan sai annabi ya yi nasara. Duk wanda yake wane ne a Makka wajen faɗi a ji, sai suka tana suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce karanta mana wannan abun naka. Sai annabi yana karanta masa Alqur'ani, suna jin daɗi.
Suna ƙara zama, suna gyara zama, hankalin suna ƙara kwanciya, suna gaba da su karɓi musulunci. Can sai ga Abdullahi bin Ummu Maktum, makaho ne, talaka. Ya taho yana dogara sanda, yana cewa ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Ya manzo Allah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Suka daga ido kawai sai suka ga ai Abdullahi dan Ummu Maktum ne. Suka ce ai shi ke da zama ya kare, su ba za su zauna da wannan talaka ba. Sai abu bai wa annabi daɗi ba. Abdullahi na gaya annabi, allamani bima allamaka Allah, sai annabi ya kula shi. To shine sai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'ahu dhikra. Ku lura da yadda da jumla ta. Allah tabaraka ta'ala bai ce da annabi abasta ba, wa tawallaita an ja'aka al'ama. Allah bai zo da jumla haka ba. Domin da ya ce abasta, ka gintse fuska, wata wallaita, ka ba da baya, an ja aka al'ama don maka abu ya zo ma. To sai Allah bai haka ba. Sai Allah ce abasa, ya gintse fuska, sai aka jefar da magana can kamar ba annabi ne yayi ba. Dan me? Dan girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka na karanta da mu kaɗan daga cikin darajoji da Allah da barka da ala ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan dukkan halitta baki ɗaya. Duba mana lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, munafikai sun zo suna ƙaryar kuduri, wannan ya ce matan shi na bisa gwiwa za ta haihu, wannan ya ce yana da marar lafiya, wannan ya ce kaza kaza kaza. Sai manzo Allah ya ce ku shi kenan, an ƙyale ku, ku zauna, an yafe muku. Sai Allah zai bai wa annabi fada, sai Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Bai ce lima azinta lahum afallahu anka ba, bai fara faɗin zargin ba, sai da ya fara da yafiya. Allah ya ce Allah ya yafe maka ya manzon Allah, amma bai ya sanya ka yafe musu tunda baka riga ka ji mai gaskiya cikin su, ka ji makaryaci ba. Lura yadda Alƙur'ani ke girmamawa ta kai da take, soyayyar da Allah ya ke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kai da take. Malamai sun wasa ƙwaƙwalwa, wai shin da Habibu da Khalilu wa ya fi ne? Allah ya ambaci Annabi Ibrahim ya ce wa da Allah Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badadi. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya riƙe shi Habibu, masoyi. Sai malamai suka ce to mu shiga cikin Alƙur'ani mana mu gani. Ai shi kullun khalilu ba a ba shi sai ya roƙa. Shi ba daɗin. In kuka dubi Annabi Ibrahim alaihi salam, duk bai wanda Allah bai roƙo yayi, roƙo yayi, Allah ya bashi. Amma Annabi alaihi salatu wasalam shi Allah ya bashi ne ba tare da ya roƙa ba. Sai ka ce to ashe Habibu ya fi. Mun gane wannan? Habibu ya fi. Wanda bai roƙa ba ka bashi. Kuma har aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ku lura da wannan jumla. Ba mu aiko ga ba sai jin kai ga duniya, bai ce lin nasi ba. Bai ce ba mu aiko ga dan rahama ga mutane ba, sai ce ga duniya, har kyanwar gidanka tana cin albarkacin aiko annabi, har karen gidanka, har akuyar gidanka, har shanunka, har jakunanka, har raƙumanka, har matanka, har ƴaƴanka, har rigunanka, har tuwonka, har miyarka, har komi naka. Rahama Allah ta shafi jama'a, daraja ta kai daraja. To sai zama shine manzon mu, ku saka da ƙarfi. Alƙur'an mun yi nasara. Na mu rabon malam ya fi na shaura. Da Allah da wanda aka ba shi trillions da wanda aka ba shi 1,000. Ana yin taka? An taka ba za ta taka da ba. Saboda haka mu ɗin nan al'umma Annabi alaihi salatu wasalam, wato darajar da Allah ya ba mu saboda aiko Annabi alaihi salatu wasalam zuwa gare mu, to darajar ta kai daraja. A ku duba. Annabi ya ce da sahabbai, shin kuna so Allah tabaraka ta'ala ya sanya ku ne ɗaya bisa ukun yan aljanna? Suka ce ya Rasulullah, mun amince. Kuna san Allah ya sanya ku ne ɗaya bisa hudun yan aljanna? Suka ce mun amince.
Sai ce to ku ne rabin yan aljanna. Tun daga Annabi Adam alaihi salam zuwa kan Annabi Isa da Maryam alaihi salam, duk mu'minai da waɗannan manzanni su ne rabin yan aljanna. Mu ko mu ne ɗaya rabin. Ya kai ne Allah da mu da la na samu asisa ko ƙara ko rubutun jahannama ba za mu bai Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda. Ha? Saboda haka mu in Allah ya wani fazawar akabar barkici ɗin nan mai ƙarfi mai firgitarwa ba ruwan mu da shi. Da dan Allah ni'ima ce bisa ni'ima, daɗi bisa daɗi. Wa guduba ba mai shiga aljanna yana tsoho. Duk matasa za a mai da yan shekaru 33. Ba tsoho a aljanna, ba tsoho a aljanna. Allah ne ke roƙo kai mamu rahama. Sa mu cikin yan aljanna. Da wa qalu mu'minai da suka ce sami'na mun ji ma umirna bihi abin da aka umarce mu da shi. Sama'a qabulin ji na karɓa. Yanzu jama'a ba mu ji ba? Jin da muka yi mun ki karɓa? Mun karɓa. Ya Allah ka shaida mun karɓa. Ya Allah ka shaida mun yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa wannan kalma ta zama abokiyar ku ko bacci muke mu balla mu faɗe ta. Ko bisa hanya muke mu faɗe ta. Ko zama muka yi shiru mu faɗe ta. Allah ka yi mu baiwa da fahimtar ta ita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da yadda da ita, da aiki da abin da tace mu aikata iya iko, da barin abin da tace mu bari baki ɗaya. Allah ka yi mu wannan kyauta. Na'am, wa ta'ala ko mun yi da'a. Wannan ita ce kalmar mu'minai musulmi masu imani. Mun jiya ya Allah ko mun yi da'a. Wala mai kurbu su ce min kaulin yahudu kwatan kwatan maganar yahudu sami'na wa asaina. Yahudawa suka ce mun ji amma mun saba. Yahudu tuba babu. Subhanallah. Allah ka tsare mu koyi da yahudu.
Amin.
Allah ka tsare mu yadda da yahudanci.
Amin.
Allah ka ƙara mu fahimtar musulunci.
Amin.
Allah ka ƙara mu imani da musulunci.
Amin.
Wallahi tallahi wa bawan Allah. In ka waye gari baka da kobo gidanka, babu a jihunka, ba inda ka aje ko kobo, kana musulmi wallahi gode wa Allah. Ya Allah, Allah ya mani ba da ba kamar da su masu kuɗin da mu talakawa da manyan malaman da mu ƴan ƙananan almajiran da masu mulkin da ƴan siyasa da kowa da kowa, kowa zai mutu. To wanda ya mutu ba imani ina daɗin da ya ji a duniya, ina amfanin daɗin da ya ji? Wallahi wanda ya mutu da imani malam shi ya ji daɗi. Ranar da zai bar duniya malam an nuna mai masauki, ya ga aljanna da idansa, ya ga masaukinsa da idansa. An zo tambayar sa a kabari an ba shi iko, ya ba da amsa cikin sauƙi. An buɗe kabarin iya ganin mai gani, yana kwance cikin jin daɗi. Nan dangi da masoya suna cewa Allah sarkiwa ne, shi kuma yana abubuwan kuka muna cikin ni'ima. Wai ba a sa haka. Amma in duniya ka tara, ai duniya gurin da kake. In riguna gare ka ga wasu a nan duniya, ko a saida ko a yi kyauta ko a yi sadaka da su, ko a ba su su riɓe, ba dai kai ba, kai ka daina sa su. Ha? In gida ne ka daina kwanciya ciki. In mata ce ba matan gaba ce, ko an ne matar ne, tarihi aka tuna, kai ka riga ka musu. Wataƙila ma tun kan ta gama ta gaba wani ya yi bikin. Wani da gaske. Wallahi wani kan ta gama ta gaba wani ya ce ka, ai wanda ta gama ta gaba zai aure ta. To kaga arewar dan adam ya zama abin tausayi. Ka mutu an aure matanka, wani ma zai auri matar ya banta a gidanka, ya dinga zuwa gidanka, ya kwanta bisa gadonka. Wayyo Allah dan adam. Wallahi tallahi wajibi ne mu tuna wannan rana. Na haka mu ta salloli cikin jama'a. Kun jiya? Duk inda ake karantar da addini mu kai kanmu da dar Allah, mu ji abin da ba mu taɓa ji ba, ko mu ji abin da muka ji shaidan ya mantar da mu. Amfanin zuwa wurin wa'azi kenan, tunatarwa. Allah hana shaidan mantar da mu.
Amin.
Wa qalu aidan, har yanzu mu'mini suka ce na sa muna roƙonka ya Ubangiji mu, muka rana kamar neman gafararka.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ya mahalicinmu, ya mai renanmu, wa ilaikal masir, makoma gare ka take, almarji'u makoma bi ba tashin alkiyama. Fara radallahu kalamahu, sai Allah ya zo da wata magana tsakanin maganar mu'minai, sai Allah ya karɓi maganar da kansa bi kauli da maganar sa da ya ce.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah shi ƙara mana albarka. Suna cikin wannan, kafin mu faɗi wannan ga wani hadisi. Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune, sai Jibril ya zo ya ce masa, ka zauna za ka yi bako. Sai can aka ɗar ba za aka buɗe ƙofa ta kan yi wannan ƙara ƙarar haka. Sai annabi ya ce wannan ba, ya tambayi Jibril, sai ce ƙofa ce tun da Allah ya halicce ta ba a taɓa buɗe ta ba sai yanzu. A can sama. Sai wani mala'ika ya sauko. Da ya sauko sai Jibrilu ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya umarci ni in karanta maka amanar rasul. To za mu je yadda abin yake ne da Allah. La yukallifu Allahu nafsan, Allah ce bai dora wa wata rai, in ji Allah ne. Ya dora maka hukunci illa wasu a sai ikon ran. Ma sa'ahu qudratuha, abin da ikon ran ta wadata kai za ta iya yi, da shi Allah yake dora mata. In Ramadana ya zo ba ka da lafiya, ba za ka iya azumi ba, aka ce ka ci. Dan ba ka iya ba. Amma in za ka iya, to an ɗora ma yin azumi. In sallah ce ba ka iya yi tsaye, ka yi a zaune. In zaman ma sai ka jingina, ka jingina. A za ka iya tsayuwa amma sai ka jingina, to ka tsaya ka jingina. Kun ga sai abin da rai za ta iya. Na'am? Allah bai ɗora mu abin da ba za mu iya ba sai abin da za mu iya. Addini ya sauƙi. Addini akwai sauƙi jama'a. Da ƙara mu fahimta. Laha ma kasabat. Abin da ta aikata na alkhairi, min alkhairi, na alkhairi na gare ta ita rama. Ai thawabu ladansa mahama Allah duk yadda ya kai da karanci. Duk abin da yake mai kyau Allah ne ya ce a yi. Annabi ya karanta da ya ce mi, to in kai komin ganganta wani abu to za a baka lada. Jama'a ku kula da wannan da kyau. Kun gani ko tsinken sa ka ce ka taimaki mutum da shi, kana da lada. Ya ci wani abu ya makale mai a haƙuri, yana neman sai ka ɗauko sai ka ba shi tsinken sa ka ce. Kaga tsinken sa ka ce guda ɗaya, ina tsammani ba zai kai naira ɗaya, naira ɗaya ba. Ba abin da za ka iya kenan. A wani mai bara ya zo yana bara gidan ma'aiki alaihi salamu. Sai Aisha ta ɗauko dabino guda ɗaya sai ta tsaga, sai ta bai mai baran nan rabi, sai wani cikin sahabbai yana haka, wato yana mamaki. Ya ce, a ta aduba ne mamaki na kake yi ne? Ya ce, baka ji ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce, ittaqun nar wa bi shiqqi tamra.
Ku ji tsoron shiga jahannama ko da tsarin tsagin dabiniya. To ai da kake gani na wannan ƙwarar dabiniya ita ke nan nake da ita. To ya je in bashi dan Allah. Shi ne abin da zan iya in raba ta biyu, shi rabi ni rabi. Jama'a, ku lura da wani abu a nan, akwai abin lura. Wa musamman ma halin da yau, halin mu a yau. Ana rama za ta yi wani ya zo ya same ka, ya ce, dan Allah na waye gari ban karya ba, ‘ya'yana da matana ko da matata duka ba mu karya ba. Kai kuma ka waye gari da naira ka 400, to ɗauki 100 ne ko 50, ka ce to Allah ya haƙuri bawan Allah, a cikin ido ake tsawuri a ga naira 50, ita ce ta sauwaka, kai kuma karkare na, ka ce me zan saya da naira 50? A to kai ɓarawo ne. Karɓi naira 50 ɗin ka gode wa Allah, kai mai addu'a alkhairi, kai kuma karkare na naira 50 ɗin, kai kuma karkare rowa. Ku taimaka wa maƙotanku, ku taimaka wa talakawanku, ku taimaka wa almajiranku, ku taimaka wa malamanku, ku taimaka wa miskinanku, ku taimaka wa marayunku, ku taimaka wa marayunku mata waɗanda mazajensu sun mutu ba abin da za su ci. Wani yana gidan haya ne, ya mutu ya bar matar shi gidan haya. Kai wani labari da aka ba maka abu, labarin nan ya firgitar da ni. Sulaimanu da yake kiran sallah na masallacin ranar Juma'a. Daga wurinsa aka samu wannan ruwaya. Wani bawan Allah da suke aiki tare da shi a kasuwar Darakta ‘yan Gombe, yana musu hidima wajen ɗaukar kaya. To ya zo zai sayi wani abu haka da ‘yan kuɗi, mun san dai talaka. To can sai waya, duba sa a kunnensa da matarsa ce. Ita ce Allah ya sauke ta lafiya. Ya yi shuru, bai iya cewa ƙala ba. Hankalin sai tashi. To can sai da bugo waya sai ya ɗauka ya sake yin magana. Sai ta ce abin da na haifa Allah ya karɓi ransa. Ya ce alhamdulillah. Kuma wannan magana ba abin dubawa ba ce ba. Imam Rabi, wannan magana ba tsoro a ciki, ba tausayi a ciki. Ha? Malam Kabir, Alhaji Abdullahi, Malam Ahmad, Shugaba Usman. Wannan magana ba mai ban tsoro ba ce, ba ta ba da tsoro ba. Kun ga shi a wurin da gara da nan ya mutu, dan ba abin da zai iya yi. Kaga ba maganar zai iya hakika ba, ba maganar zai ɗauki nauyin wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka yafi kowa tausayi, ka tausaya mu. To in rai ta yi abu guda ɗaya duk ƙanƙantar ɗayan nan, in bai shafi ɗaukaka addini ba, za a baka lada 10. In ko ya shafi ɗaukaka addini za a baka lada 700 zuwa sama. Baka taɓa yin alkhairi Allah ya baka ya watsi da abun ba, sai dai in ba dan Allah kai ba. Wa alaiha yana bisa kan rai makata sabat abin da ta yi ta aikatawa min sharri na alkhairi. Akbar, Allahu akbar. Da Allah ya uwana mu tsaya wurin nan mu tattauna. Da ya zo yana magana akan alkhairi sai ce laha ma kasabat, abin da ta aikata yana gare ta. Ita ran ko mun kankantarsa, in dai na alkhairi ne, in kai muka ce in ya shafi ɗaukaka addini to za a baka lada 700 zuwa sama. In kuma bai shafi ɗaukaka addini ba, kana da lada aƙalla 10 akan ɗayan nan da ka yi. Amma ka ɗauke ɗaya akan hanya, ka ɗauke kwalba akan hanya, ka ɗauke kusa, Ko ka rufe wani rami bisa hanya, to kana da wannan. To me kake faɗi ga wanda kuma ya tona ramin shi kuma? Kaga ai ya fada cikin musiba. Allah ya sauke. To sai ya ce kuma wa alaiha, yana bisa kan ran. Can ya ce na gare ta, nan kuma ya ce yana bisa kanta. Bai ce ma ka ma ka ma ka sabat ba, ya ce ma ta sabat, abin da ta yi ta yi na dai. Mai fasara ga abin da malamai suka ce. A nan gefen ka ta dama akwai raqibun atidun. Mala'ika ne raqibun mai kiyaye abin da kake yi, atidun kuma yana wurin a halarce. A nan gefen hagun ɗinka akwai mala'ika raqibun ne atidun. Yana kiyaye abin da kake kuma mai kiyaye mai rubutawa ne. To sai Allah ya sanya shi na gefen dama shi ne shugaban na gefen hagu. Sai aka ce da mala'ikan hagu kar ya yi rubutu sai ya bi izinin na gefen dama. Amma na gefen dama kana yi kar ya nemi izinin rubutu ga na gefen hagu, dan shi ne shugaba. Kaga ana nuna mana matsayin shugabanci a musulunci ba. Kaje shugaban nan kullum kawai sai dai mu ya ce kaza, karuwa yana kiran taro, karuwa a je wa'azi. Shugaban, ka san shugabanci kuwa? Dan uwa. To, in ka yi abu mai kyau, shi na gefen dama, in abin bai shafi addini ba, a ba ya rubuta maka lada 10. In ya shafi addini ya rubuta maka 700 har sama da haka. To na gefen hagu in kai abu mummuna ba dama ya rubutu sai ya nemi izinin na gefen dama ya ce in rubuta, sai ce masa a'a, kar ka rubuta. In kai laifi na biyu sai nemi izini wurin na dama in rubuta, zai ce a'a, kar ka rubuta. In kai laifi na uku in rubuta, zai ce a'a. In kai laifi na huɗu in rubuta, zai ce masa a'a. In kai laifi na biyar in rubuta, zai ce a'a. In kai laifi na shida in rubuta, zai ce masa a'a, zai ce masa a'a. In kai laifi na bakwai sai nemi izinin na dama in yi rubutu in rubuta, zai ce a'a, wataƙila zai tuba. In kai laifi na takwas ka nemi izini, ya nemi izinin na gefen daman ya yi rubutu, zai ce masa a'a, kila zai tuba. In yi na tara sai nemi izinin na dama in rubuta, sai ce a'a, kila zai tuba. In yi na 10 sai nemi izinin na dama, sai na dama ya ce rubuta ɗaya. Kun ga wa alaiha maka ta saba. Mun fahimce sai Allah ya. An gane? To jama'a kun ga yayi ta laifi, yayi ta laifi, yayi ta laifi, har yayi sau 10 aka rubuta mai ɗaya. Amma alkhairi da zarar yayi guda ɗaya sai a rubuta mai 10 a sama da haka. Sai sanya da dar Allah ma'aunin na alkhairi zai yi yayi. Allah ya amin. A wani ruhu wato zunubinsa. Wala yu'khadhu ahadun bi dhanbi ahadin. Ba a kama wani da laifin wani. Wani ya yi laifi, sa'annan a ɗora laifin nan akan wani. Ba shi da ya yi laifin shi za a in uba ne ya yi laifi ba za a ɗora wa ɗansa ba. In ɗa ne ya yi laifi ba za a ɗora wa ubansa ba. Rahama irin ta Allah, in aka haifi jariri ko jaririya ba a rubuta musu laifi da abin da suka yi. Kuna fahimta? Allahumma sai in sun yi kisan kai, bai balaga ba ya yi kisan kai, bata balaga ba ta yi kisan kai, bai balaga ba ya yi zina, bata balaga ba ta yi zina. In iyayen sun ba su ba tarbiyya, suka ƙyale su abin suka dama suke yi, to sai a rubuta laifin a kan iyayen. Ya za a yi rubutu? Sai a rubuta laifi biyu akan uba, laifi ɗaya akan uwa. Domin aljanna qawwamun 'ala nisa'i. Kuna fahimtar wannan? A shi kenan tarbiyyar da 'ya'ya mun ƙara fahimtar ya zama wajibin wajibin wajibi akan iyaye. To, in kuwa dama hali ne irin na haukan kuruciya, iyaye suna iyakacin iyawarsu, Yara suka bari suka yi ɓanna, to wannan ɓannar ba ta kan iyayen, ba ta kan yaya. Kun fahimta? Ranar da za a fara rubutu a kan yaro, ranar da in namiji ne ya yi mafarki mani ya fito masa, ya zama cikakken namiji kenan ba ne. To daga ranar alƙalami zai fara aiki a kansa. In mace ce, ranar da ta fara al'ada, to ranar za a fara rubuta mata laifi. Ba za a rubuta wa uwarta ko ubanta ba. Amma in yara suka yi abu mai kyau suna ƙanana, to za a rubuta, za a kasa ladan su uku, a bai uwa biyu, a bai uba ɗaya. Kun gane bambanci? Wato wajen wahala sai a ɗora wa baban da yawa. To shi ya kamata ya jan ido, shi ne da gemu da saje. To ya koma kuma shi ne marar gemu ɗin, ya bari ‘ya'yansa na abin da suka dama. Allah sauƙaƙa. Na'am. Allah ba, Allah mun gode. Na tabbata ko rantsuwa ne ga Alƙur'ani riƙe a hannuna, to ko na rantse ba zan kafara ba. In ce dukan masallacin nan kowa na zance a zuciyarsa yanzu. Allah ba zan kafara ba. Haka ne? To wannan abin da zuciya ke magana, wanda baki bai motsa ba, to ko me ka faɗi a nan ba a rubuta maka laifi. Ba da ga wanda in ba annaba ba zai shiga aljanna kenan. Babban nasarar da muka samu, in ga mai ka faɗi a zuciyarka, bakin da bai yi motsi ba, ba za a rubuta ma zunubi ba. Adarama wannan gara ba ta kai da ta kai. Sun ma'allamahu, sa'an Allah ya sanar da su mu'minai kaifiyatu du'a, yadda za su roƙi Allah. Duba dan ya ba mu koyar da mu yadda za mu roƙe shi. Wa qala ta'ala, ta qulu, ku ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ya mahalicinmu, ya mai renonmu, la tu'akhidna, kar ka riƙe mu, bil iqabi, da azaba, in nasina, in mantuwa da sa muka yi. A da haka Sayyid al-Arami ya ce, inna la tajawaza an ummatil kana wanda ziyarar wasu duhu alai. Allah tabaraka ta'ala ya yahe, ya ƙetare, baya rubutawa al'umma annabi alaihi salatu wasalam abubuwa uku: abin da mantuwa ta samu kai, ba zunubi. Ku ce ɗaya. Ko kuskure. Kuskure. Ai kaga ko da wani ne ya kashe wani, suna kiyaye. Aka kai ƙara, bincike, alƙali da 'yan sanda suka gama bincike, sai aka gano kuskure ne, ba da gangan ba ne, da ba za a kashe wani mutum. Abubuwa biyu yanzu ake nema: diya da kafara. In masu jinin ma suka je sun yafa diya, to sai kafara kawai. Kuna fahimtar wannan? To ashe kenan kun ga in mantuwa da sa muka yi laifi ba a rubuta mu. Aw akhtana, ko muka yi kuskure. In aka ce akhta'a, kuskure, khata'a ala wazni fa'ala, wato da gangan kenan. To wanda ya da gangan shi ake kamawa da laifi, amma wanda ya da kuskure, to ga shari'a ba a kama shi da laifi. Kun jiya? Malamai sun yi bayani. To shin wannan mai magana diyan nan, wanda ba da gangan yayi ba, da kuskure ne yayi kisa kan nan, ko kuma ya ce da matarsa a wurinsa ita kamar bayan uwarsa mahaifiya, yayi zihari, to aka je ya ciyar da miskinai, ba abin da zai ciyar, yayi azumi ba zai iya ba, to ya za a yi? Hukuma sai ta shigo, ita za ta ɗau nauyi, sai gwamnati da biya diyyar. Kun gano wannan? Ashe kenan kun gani, wato Allah ya kawo mu ranar da musulunci zai yi magana sosai. Na gama kuna so ku ce lokaci ya yi. Saura minti nawa?
Minti 10 ne, to minti 10 muka ka faɗo abin da ya shafi Wannan daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Shi ne muke so ka gaya mana ya ake son Annabi a minti 10 don muna.
To ai minti 10 sun yi kaɗan. A yadda ake sa Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai kawai abin da Allah ya kaddara aka faɗi. Ko da ka samu wanda ya karatu, balle ni ka samu, ni kuma almajiri, kuma cikin almajiran ɗan ƙarami, saboda wani cewa ɗan tsitu, kar ka ɗauke ni cikin manyan almajirai. In kai haka ka ɗau alhakina. Ka ɗauke ni cikin ƴan ƙanana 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 almajirai. Bayan ka taɓa ji daga bakina. Yawwa, kar ka ce yau na fara. An wani to san Annabi alaihi salatu wasalam daga ciki in aka ambace shi kai mai salati. Ko sallah kake, kada karanta Fatiha ne a sallar ko sura ko ruku'u kake ko sujjada ko zaman tahiya, sai ka ji can wani ya ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba adiya akan. Mun gane? San Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi ya ce cikin marowata ba wanda ya fi rowa kamar wanda aka ce Muhammadu Rasulullah sai ya baki bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Don ana ƙirga marowata shine sarkin su. Dan Allah wannan sifantawa da aka yi mai daɗi ce? Ba daɗi. In aka yi wa Annabi, in aka ambaci suna Annabi mai salati. Sa'an nan ku gabatar da magana Annabi akan maganar kowa. Wani cikin sahabbai ce ina cewa da kai Allah ya ce, sannan ka ce da ni Abubakar ya ce, Umar ya ce. Kaga gabatar da magana Annabi ake akan maganar Abubakar, gabatar da magana Annabi ake akan maganar Umar, saboda shi Allah ya zaba, shi Annabi, shi Allah ya aiko, dan haka ba kamar shi da Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar ka gama haihuwa, Allah ya ma arzikin haihuwa ya maza, don a cikin ‘ya'yan ka ba wanda ya sanya masa Muhammad. Ba laifi in ka haifi ‘ya'ya ka sanya wani Muhammad ko Muhammad Awwal ko Muhammad Sani ko Muhammad Mansur ko Muhammad Bashir ko Muhammad Nadir da sauransu. Kar ka kare haihuwa ba Muhammad a cikin ‘ya'yanka maza. Kuma kar ka sanya wa ɗanka Muhammad. Muhammad ya tashi ka zama kul ya ci albarkacin mai suna. Aba Muhammad, ya za ka yi haka kai kuwa? Sunan nan naka ba sunan wasa ba ne ba. Da haka dan Allah ka ƙara wannan laifi. Ai wannan suna naka suna ne fa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ka taka da ƙarfi ka daina laifi. To haka za ka yawo. Ba ka ce za ka ci ubanka. Ka sanya masa Muhammad sannan ka bige shi. Ba ka ganin Muawiya radiyallahu anhu ya taɓa kai ziyara gidan ko Sa'ad bin Abi Waqqas ne ko gidan wani, ya samu yana bugun wani ɗana, sai ce me sunan wannan yaron? Ya ce Muhammad. Ya ce aka sami Muhammad kuma dan bugu, ka kira shi Muhammad sannan ka bige shi. Kaga da an sa mai Sa'idu da abu sauƙi ke. To jama'a ku lura, girmama sunan na daga cikin alamun imani. Allah sarki, wato Yahuda da sharri. Da muna yara ana kirari sai ana cewa Muhammad kafi sunan arna, amma yanzu dan su yi yaudara suna sa sunan Muhammad. Sai ka ɗauka cewa da gaske ne musulmi ne, dan ya daga nan ne ya tafi Kano, bai sunan shi ya ce Muhammad. Yaushe za ka ga wa Kano sunan ka Muhammad ya tsaya yana tunani, ko ka ce sunan ka Ahmad ya tsaya yana tunani, ko sunan ka Yahaya ya tsaya yana tunani, ko sunan ka Muhammad Rabi ka ya tsaya yana tunani. Ai kawai ya ga ɗan uwa. Amma duk da haka nan ai ba za a kai awa ɗaya ba sai an gano. In dai ba Muhammadin gaskiya ba ne. Domin zai kalmomi zai yi ayyuka wanda suke karijin Islam, waje da musulunci. Daga cikin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka zo kana da littafai da alƙur'anai kamar waɗannan haka misali da sauransu, da kuma Bukhari, su Muslim da shauransu. Kana da kuma littafin fiqh. To ƙa'ida ajewa Alƙur'ani shine can sama. Ba a ɗora wani littafi akan Alƙur'ani, ba a ɗora komai a kansa. Mai biye masa hadisi, mai biye masa fiqh, mai biye masa su balaga, su tarihi, haka ake ajewa. An gane? Yana daga cikin san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana karanta hadisin sa ka yi shuru kamar tsuntsu ya sauka a kanka. Kaga koya kai motsi zai tashi fur, to ka tsaya shuru kana jin mai karatu. Wannan alama ce ta kana da imani, alama ce ta kana san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ji ko? Yana daga cikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san sunnoninsa. To wannan sunna, in dai sunan nan sunnan nan ba khususiyya ce tashi ba, domin akwai sunna wacce ba mu da dama mu kwaikwaya, amma tunda bai da sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasallam. Daga ciki akwai matan aure fiye da huɗu, shi kaɗai ne da wannan a wannan al'umma. Mu daga huɗu shi kenan sai a tsaya a nan. Wani ya ɗauka da aka ce a auri mata huɗu kamar an taimaki maza ne. Baka fahimci karatu. Mata aka taimaka. Kuma an karantar da kai ne, ana so a nuna maka za a yi mata da yawa fiye da maza. Shi yasa aka ce, aka fara da samun auren sai aka ce biyu masana, sai aka ce musulata, aka ce uku uku, sai aka ce warba, ana rama ka cikin ga haka ce aya ai ƙoƙari a ciki ana rama. To jama'a, wannan zai nuna muku cewa lallai ne mata sun fi maza yawa. To sai hadisi kuma ya fito karara, Annabi ya ce ƙarshen zamani za a yawaita halittar mata har za a kai ga mata 50 namiji ɗaya. To kai mai sauraron hadisin nan, in ka duba ai abu da damun din ya faɗi ya fara bayyana sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in kuka dubi ƴan mata da ke garin nan kawai da samari, da za a ce kowane saurayi ya auri bibiyin ko uku, to za a samu ƴan mata waɗanda ba mazajen. Ba ku yadda ba?
A sai wa da yawa.
Ba yadda ba. Shugaba na cewa ko uku uku ma aka yi. Ga zaurawa nan, zaurawa fanni biyu, waɗanda aure ya mutu ko waɗanda mazaje suka mutu. To, da yake annabin rahama, annabi ne, ba ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ce ai wasu zuwa ga duniya duka. Kaga duk mai rauni sai da annabi alaihi salatu wasallam ya nuna yadda za a taimaki mai raunin nan. Mata duk yadda mace take ganin ta isa, tana takawa daidai, har yanzu mai rauni ce ita. In hali ya yi, wallahi tana neman inda maza suke su ceto ta. Ba ku yadda ba? Don haka san Annabi alaihi salatu wasalam aiki ya shigo ciki ba magana zalla ba. Na gaya muku daga cikin sunnan Annabi alaihi salatu wasalam, shi in yayi azumi yau ba zai sha ruwa ba, ya ga dama zai zarce, gobe ma ya azumi ba zai sha ruwa ba, zai zarce, yau ma ya azumi. Har za ka ga ya manzo Allah ka kai mana kan bi wasan kar in muka yi azumi mu zarce ba mun buɗa baki ba, gashi kai kana yi. Yace ni da ku ɗaya ne, ani Ubangiji na ke ciyar da ni ke shayar da ni. Kun gane wannan? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce in muka yi sallah, in muka yi alwala, muka kwanta bacci, baccin yayi nauyi, in muka farka mu sake alwala. To shi in yayi alwala, in ya sallah ko bai sallah ba zai ta baccin sa, in ya farka zai tashi ya sallah. Sai za mu ga manzo Allah ka hana mu haka.
To kai ya kake? Ya ce ai da ku ba ɗaya ba, ni in ido na na bacci zuciya ta ba ta yi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sana annabi daraja.
Dan haka darajar annabi alaihi salatu wasalam ba iyaka, sai iya abin da Allah ya sanar da kai. Kuma kar ka yadda kai magana da za ta soki annabi ko da ke ban akai ba. An gane? Kuma manzanci ba addu'a ce ake a samu ba, Allah ne yake zaɓa, shi ne ya karɓi ma sha wa ya